Barka da zuwa sashen labaran duniya daga nan tashar AMD TV Hausa. A cikin labaran duniya daga ƙetaren ƙasashen duniya. Ku danna subscribe kana kuma kula ƙararrawa. Annobar sarƙewar numfashi za ta sa mata miliyan 7 su samu ciki a duniya. Hukumar da ke kula da yawan al'umma ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNFPA ta ce annobar sarƙewar numfashi za ta haifar da ƙaruwar juna biyu da ba a shiryawa ba. Hakan yana nufin cewar mata miliyan 7 na samu ciki a duniya a wannan annoba ta sarƙewar numfashi da duniya take cikin tararraɗi. Haka zalika gwamnatin tarayya ta Najeriya ta gaɗi gwamnonin kan gasar adadin masu ɗauke da annobar sarƙewar numfashi da suke yi a jihohinsu. Karuwar yawan masu ɗauke da cutar sarƙewar numfashi a Najeriya zama zance ne wanda babu gaskiya a cikin shi, saboda yadda gwamnatoci suka muhimmantar da abin saboda sata kuɗin 'yan ƙasa da kuma azurta kawunansu, in ji jaridar CNN. Yau a cikin shirin Annoba Ina Mafita za mu tattauna ne akan cutar a jihar Kano, yadda take yaɗuwa da kuma yadda masana lafiya ke kallon lamarin. Ku aiko mana da tambayoyi ko kuma ra'ayi akan wannan batu a ƙasan wannan bidiyo, kana kuma ku yi sharhi sannan kuma ku danna like. Asusun Lamuni na Duniya zai baiwa Najeriya bashin naira biliyan 3.4 akan wannan annoba ta sarƙewar numfashi a ƙasar mu Najeriya. Wasu likitoci 'yan Najeriya sun nemi 'yan Afirka da gwamnatin ƙasashen Afirka da su bi shawarar masana harkar lafiya domin daƙile yaduwar annobar sarƙewar numfashi a ƙasa gida Najeriya. An samu ƙarin mutum 195 sun kamu da cutar sarƙewar numfashi cikin sa'a 24 a ƙasar Najeriya, inda jihar Kano samu ƙarin 38 a cikin lissafi, inda kuma yanzu adadin ya kai 115 wanda aka tabbatar suna ɗauke da cutar ta sarƙewar numfashi a jihar Kano. To dai Allah Ubangiji ya kiyashe mu kuma ya kare mu daga wannan annoba ta sarƙewar numfashi. Domin kasancewa da sashen labaran duniya a cikin shirin labaran duniya daga nan tashar AMD TV Hausa, ku danna subscribe kana kuma kula ta ƙararrawa. AMD TV Hausa ta ku ce.